'Yar Imamuna Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, baiwar Allah mai abin nan girman daraja da girma a tarihi da girman matsayi. To da yake haihuwarta ta kama 5 ne ga shi. A mana abubuwa jama'a, mun ci muku lokaci da yawa ko? Ka gani ko? 5 ga watan Jimadal Ula, wannan watan da muke ciki, ina ga wajen yayi 7 yau. Wato kaga shi maulidi kuma inda ya riga ya shigo, wannan haihuwa ce. Kaga nan da kwana sha, in aka yi 7 a ƙara 7 cikin 5, kaga zai zama 13. Shine ranar ita kuma maulidinta ga abin da ya shafi shi watan Jimada Ula. To haka yake. Sai da Zainabul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ita ce wadda aka haife ta 5 ga watan Jimada Ula a shekara kuma har wala yau ta 5 bayan hijira. 5 ga Jimada Ula, shekara ta 5 bayan hijira. Yawwa, wata wadda ta taka dauri a cikin mutum 5, Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Daga Imam Husaini sai wa? Ba sai Imam Zainal Abidin ba? To saƙon 5 ɗin nan duk sun ɗura mata. Tun da lokacin da aka yi waƙiyan Karbala, a lokacin da muka yi maulidin Imam Hassan al-Askari, mun ji bayan wafatin mahaifin wafatin Imam Hassan al-Askari, mun ji ga ya bari ake karɓan fatawoyi, ko mahaifiyarsa ce ake karɓar fatawoyi a madadin ƙaim. Har aka ce to ai ya wasu suke cewa za a yi, ita ta zama mafza'u shi'a. To sai da Zainab bayan waƙiyar Karbala ita ce mafza'u shi'a, mafza'u sibyan, mafza'u nisa, mafza'u nisa, mafza'u har Imamu Zainal Abidin salamullahi alai. Dan dai shi shine imamu, amma saƙonsa yana fita ta wajenta ne zuwa ga al'umma. Ita yake gayawa kaza za a yi, ita kuma in ya ce ta fahimta ba sai ya mata ƙari ba. An lura? To haka Allah ya mata wannan baiwa. A za mu tare da inda za mu yi ɗan ƙware-ƙware magana akan wannan fagen na batunta na ta riƙe ta zama wakiliyar mutum 5 ɗan nan, Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Ta zama joyinin wa tsakaninta da su da Imamu Zainul Abidin salamullahi alaihi, kafin abubuwa su warware Imamu Zainul Abidin ya sami fursarsa kuma na cin gaba da sauran abubuwa. Tunda kaga an kama mana ai waƙiyan Karbala, ba ma Imamu Zainul Abidin, Imam Baqir ma da shi aka yi waƙiyan Karbala. Amma a wata ruwa sai an nuna wa ƙaramin yaro ne, ko saboda ana so sai a ƙaryata abin da zai faɗa, a ce ai ƙaramin yaro ne. Shi kuma ƙaramin yaron Ahlul Baiti ya fi ɗan shekara 100 na wanda ba su ba ganewa. Ɗan ƙanƙani ɗan shekara 1 ya fi ɗan shekara 100 wanda ba su ba gane abin da yake faruwa. To shikenan, ta yi shahada 15 ga watan Rajab kuma shekara ta 62 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A miladiya ta Annabi Isa kuma shekara ta 682 shine shahadarta. Sai da Zainab, amincin Allah ya tabbata a gare, sunanta Zainab, babanta Imam Ali, mahaifiyarta Fatima ta Zahra. Iya nan ma ya wadatar da ita, kuma ya kama iya nan ya isa in mun ce muna maulidinta ne a ce a eh ta isa. Yar Ali, yar Fatima ta Zahra, jikar wa kenan? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. To ko da ma mutum bai san komai ba, Muhammad wa ali Muhammad, ko mutum bai san komai ba aka faɗi wannan to ya wadatar. To in za mu yi magana akan ta, to ya kamata a shafa mana me ake cewa lafiya, ka a ce mana mun yi bid'a. A'a, ba bid'a ba ne ba. Al'amarin gidan manzon Allah ibada ce. Uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Sai ce a wulidat bil madinatil munawwara, an haife ta a Madina fil khamis min Jimadal awwal, 5 ga watan Jimadal farko, fi sanatil khamis lil hijra. Ka Allah ya tsara wannan abun, shekara ta 5 bayan hijira, 5 ga watan Jimada al awwal. Ka gani ko? Sai ka ci siratuha wa fadailuha, tarihinta da falololinta. Amma wani dan abu ne kawai za mu inta saboda kan mu wuce, ni ma ba mu ce komai ba, shine tabarrukan. Ta kasance, amincin Allah ya tabbata a gare ta, alimatun gaira mu'allamatun, malama ce ba ɗaliba ba ce ita. Yar Fatima Zahra ba, yar Imamu Alfa, malama ce gaira mu'allama, ba mu'allama ba. Ka san Bahaushe in ya ce malama yana nufin malama. To amma a Larabci in ka ce malama, mu'allama kenan, yar makaranta. Ko.
Koyar da ita aka yi? A'a, ita koyarwa take, koyarwa take daga babanta zuwa ga al'umma. Koyarwa take saƙon babanta, ba koya mata ake ba. Koyarwa take saƙon kakanta, ba koya mata ake ba. Koyarwa take saƙon babarta, ba koya mata ake ba. Koyarwa take saƙon gidansu kai tsaye. Ba wani ne zai koya mata, sai dai idan 'yan gidan wanda suke jagororin gidan. Amma in ba su ba, ba wanda zai karanta da Sayyida Zainab duk duniya. A gani ko? To saboda haka alima take gaira mu'allama, kuma wa fahimatun, kuma ita gananniya ce gaira mufahama, ba ganar da ita ba ka ce ai baki gane ba ne sai da kaza aka yi. A'a, duk abin da manzo Allah ya faɗa ta gane, ba ta buƙatar kuma ya gane da ita. Duk abin da Imam Ali ya faɗa ta gane, duk abin da Imam Hassan ya faɗa ta gane, duk abin da ya faru da ita kuma ta gane. Kai ko da za a taho Karbala ma ta gane, ta san me zai faru. Ko lokacin da za a yi auren su da Abdullahi dan Imam ai dan Ja'far Tsayyari, yana daga cikin sharaɗi da aka sa masa cewa in Imam Hussein zai fita zai ba su su tafi tare, tunda aikin nasu ne su su biyu. Ya ce ya yarda. Sannan kuma kullum tana da zama na musamman da za su rinƙa tare da Imam Hussein, ya dangana da su lokacin da suka zaɓa za su rinƙa wannan zaman. Ya ce ya yarda. Ka yarda ba matsala, sai wanda ya yarda da wannan sharaɗin ne zai aure ta. Kuma ɗan cikin gida ne, tunda lokacin neman aurenta an zo nema da yawa daga tsallake. Imam Ali ya ce manzon Allah ya gaya mana hadisi da ya cewa banuna li banatina, banatuna li banina, ƴaƴanmu mata na ƴaƴanmu maza ne, ƴaƴanmu maza na ƴaƴanmu mata ne. To shi kansa ɗan gidan Abdullahi ɗan Ja'far Tsayyari ɗin da ya zo neman Sayyida Zainab, sai da aka sa wannan sharaɗin a bisa sharaɗin in Imamu Husaini ya tashi zai fita ba zai hana ta ba. Ya ce ya yarda. Suna da daurin zama ta tana da alaƙa duk sanda Imam Husaini ya buƙaci magana da ita za ta je wajensa. Yanzu ba shi ne da sulɗa a kanta ba. Ya ce ya yarda. Aka yi a rubuce, sannan aka ɗaura musu aure da Sayyida Zainab. Allahumma salli ala Muhammad. To wanda aka yi wannan, kaga duk abin da ya faru a Karbala ta sani. Lokacin da za a fita, Ummu Salama ma bari mu ɗauke ta, ita ce daga cikin matan Annabi wanda ya bata ajiyar ƙasar Karbala ko? Ai mun karanta anan. Ta tari Imam Hussein ta ce wannan tafiya ta ka tana ban tsoro, saboda kakanka ya ban labarin za ka yi wata tafiya za ta kai ka har ƙasar Karbala, za a kashe ka har ya ban ƙasar wajen, kuma ya ce an kashe ka wannan ƙasar za ta zama ja, za ta zama launin jini. Sai ya ce mata ɗan waiwaya na, sai ta ɗan waiga, sai ce ga Karbala ne. An lura daga Madina fa, ya ce ɗan juya, ya ta juya, ya ce ba nan ce Karbala ba, ta ce, ya ce to kin ga inda za a kashe nan zan shahada, nan wani zai duk mazaunan shahidan nan gaba ɗaya sai da ya nuna Ummu Salama gaba ɗaya. Ya ce kuma bari ki gani, sai ya ƙara haka, ya ce samu wata kwalbar. Shi manzon Allah mala'ika Jibril ne ya kama ƙasa, amma shi a nan Madinan da ta yi magana ya buɗa ya matso da Karbala ya nuna mata duk inda za a yi, ya ebi ƙasa ya kuma cewa wannan masa ta a kwalba yake haɗa da ta kaka na ki aji, za ki ga duk da donan ɗin ta zama ja, ita ma wannan da na baki dan ki san Karbala ɗin ce, kuma ki san na san da ita, kuma ki san na san me za a yi. To wannan mata da zaka tafi da su tun da haka ne, ya ce sha Allahu an yara ni qatila wa sha Allahu an yarahunna sabaya. Haka Allah ya ga dama ya ganni a kashe, haka Allah ya ga dama ya gansa an ribace su a matsayin bayi. Mun san inda za mu, ita ma kuma ta sani. Amma da yake ita ta taso cikin tarbiyya da kunya ko magana dama in ma dai imamu yana nan ba sa magana, sai dai in ya ce ayi ya gama, ko kuma fuskar ta ba iri, kaga irin yanayin hijabin matar Imam kuma ko wanda za ka hatta nan saman masu yana an rufe nan ɗin ma kuma ga ana ƙara sa hannu ana ƙara kariya. To wannan kunya duk daga gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kunya sai da Zainab ne. Kuma mun ga a tarihi yanda bayan wafatin manzon Allah da yanda Imam Ali yake raka ta ziyara kabarin manzon Allah a hanya, escort ɗin da Hassan da Hussein da Imam Ali yana gaba da baya kan ta shiga cikin kabarin ya je ya kashe fitilun. Har Imam Hassan ya tambaye shi ya akai, ya ce ina kishin ya uwarka bana so wani ɗa namiji ya ganta, kamar yadda Allah yake kishin ɗa namiji ya ga Sayyida Zahra da manzon Allah. Amma ku duba irin yadda aka yi Sayyida Zahra wulaƙanci, har aka iya taka ta a gidanta, haka aka yi Sayyida Zainab. Ka gani ko ita ma irin wannan abun Mazaje 'ya'yan banza da suka kawo hari gidan Sayyida Zahra, haka mazaje 'ya'yan banza suka zo suka ɗaure Sayyida Zainab, suke kora ta da lalataccen kaya a jikinta ba cikakke ba, sai tana mammatsiya tana riƙiya. To wannan kenan, kaga ta gwada masa cewa ta san duk wannan abubuwan da zai faru da su. Sayyida Zainab, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To sai yake cewa wa fahimatun, yau wannan ne dalilin da yasa fahimatun, ma'ana ta fahimci duk abin da ake, ba sai wani ya zai ke zai je duk kashe ku ba za a yi. Ita ma za ta yi ma wannan bayanin, ita ma za ta ebo ƙasar ta gwada ma, ita ma, ita ma, ita ma, ita ma, ita ma ta san komai duk abin da ya faru da su. Ka gani ko? Tunda ko ba komai gashi an ce ai suna da alaka, suna da dauri, suna da wani aiki tare za su yi. Ka gani ko? To shine wa kanat fi fasahatiha, ita sai da ta kasance a cikin ɗauke muna yi tsallake aqilatul labiba, mai kaifin hankali ce, shi yasa ma ake ce mata aqila, aqilatu bani Hashim. Ka san in yaro ya taso ya zo lokacin da ya yi wani abu na manya wanda shi ko bai girma ba, ai ka san ai da albaitu mumini mai ana ce masa aqili ko? Duk wanda ya imani Allah ana ce, kuma misali Allah ya ce liqaumin yaqilun ko, ga masu hankali. To me yasa ake ce mata aqila? Saboda tana yar karama take abin da kamar yadda nace dan shekara 1 na albait ya fi dan shekara 100 wanda ba su ba. To dan dalilin abin da ake gani gare ta na manyan mutane, shi yasa ake ce mata aqilatu bani Hashim. Wannan wai abin raba ne mala Haruna kaso? Bari ni an kara ai ba kai mana wayo kai kaɗai ba ko? Ya kamata a ce bai kamata mai maulidin sai da Zainab din mu ma babu abin da an ga abin nan ba ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ga nani ma a hada da shi ko ya kansa gani su ba da irin nawa. In mutum zai ba da ya baya ya fi nawa yau. An lura? To shine sai ya zamo aqilatu bani Hashim, ake ce mata aqilatu bani Hashim, mai hankalin bani Hashim. Ka gani? Karama take amma kaifin hankali gare ta. Nabila kuma mai lura, mai alheri, tana ƴar karama ma nabila ce. Kun ga sunayen nan guda biyu ko? Aqila, nabila. Ka san mafi yawa zaka ji ana yawan tambaya a ce wai sunan Nabila suna ne kuwa? Babba ma kuwa na yar amirul mu'minina Nabila, mai hankali na yin alheri, alheri kyauta. Ka gani ko? Nabila mai hankalin bauta Allah duk da lokacin bautar ta bai ba, ba ta zama mukallafa ba, amma take bauta Allah, take sauke farari tun da ta zo take bauta Allah ta'ala. Kuma mun ga yadda aka yi aida kakarta mahaifiyar Imam Ali ko, tun tana ƴar ƙaramar yarinya ita ma ɗabi'ar ta irin na Sayyida Zainab ne, mahaifiyar Imam Ali Fatima binta Asad. Mun karanta a nan ranar maulidin ta ko. To ya ce kuma sannan ya zamo ita a Sayyida Zainab wa kanat fi fasahatiha wa zuhudiha wa ibadatiha ka abiha. A wajen fasaha ka abiha kaman babanta, a wajen zuhudu ka abiha kaman babanta, a wajen ibada ka abiha. Jama'a in tana yi kai ka ce Imam Ali ne yake ibada. Fasaha in tana magana kai ka ce Imam Ali ne yake magana. Amirul mu'minin aminci Allah ta wa ummuha az-Zahra, haka kuma kobo da kobo kaman babarta Sayyida Zahra. Wannan ya kamata mai maulidin ta ko bai kamata ba? Ya kamata, ya ma wajabta za mu ce. Alaihi masalam, amincin Allah ya tabbata a gare. To sai yake cewa ittasafar alaiha salamu bi mahasinin kathira, ta siffanta da kyawawan ɗabi'u da yawa, wa ausabun jalila, da kuma siffofi jalila masu girma. Ina Jalila, baban Jalila ya zo yau? To shi ma sunanta ne Jalila, sai da Zainab siffarta ma jalila, ita jalila siffarta ma jalila, ita babba siffarta babba. Wa khisalun hamida, da kuma ɗabi'u abin yabo. Hamida, ita hamida ce, ɗabi'ar ta ma kuma hamida. An lura? Wa shiyamun, da kuma baiwa da Allah ya yi mata, sa'idatun na arziki, shiyamun sa'ida. A gani ko? Tana da shiyam. Shiyam shine ɗabi'u, ita ma duk nau'in ɗabi'u ne amma na baiwa da Allah ya mata. Wa mufakhara, da kuma tana da abin alfahari bariza, wadda ba ɓoye take ba a fili. Mufakhara bariza. Ibnatu amirul mu'minina bintu Fatima ta Zahra salamullah alai, jikar Muhammadu Rasulullah, kanwa Hassan da Husaini. Ka gani ko? Gwaggwan Imamu Zainul Abidina, menenansa kai. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Wa fada'ilin tahira, kuma tana da falaloli tahira, tsarkakaku, ba na ƙarya ba na sata ba. Ka san wasu falalolin su duk na sata ne, satowa akai. To na ta tahiratun, tsarkakakkiya, Da an faɗa mutum bai in aka ce jika Annabi Muhammad ce, ba a ce ƙarya. Yar Fatima ta Zahra, eh haka ne, ita ce. Yar Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib, eh haka ne. Ka gani ko an wa Hassan da Hussein ne ce, eh haka ne. Duk abin da aka faɗa ɗahir mutum ba zai ce kai anya a ba mu hujja ba, baya buƙatar hujja. Duk wanda aka faɗa maza haka, to kaga ai ya kamata mutum da ita. To shine ke cewa haddathat an ummaha az-Zahra alaiha salam. Tana da hadisai da ta kawo daga mahaifiyarta Az-Zahra. An sayyida Zainab qalat qalat ummi Fatima az-Zahra, tana da hadisai la tu'addu wa la tuhsa. Amma muna da 10 a Najeriya yanzu. To suna ina? Gashi nan tana da hadisai da yawa daga mahaifiyarta, mahaifiyarta daga babanta ita kuma. Amma yana ina? Ba na ce mana fahimatin wala mu fahama, ita ta fahimci komai, ba fahimtar da ita aka yi ba. To da ala abin da ta fahimta kuma har ta fita yana ina? To wannan tambaya ce mun sa, tambaya ce ga ta yana ina? Ina hadisan da sai da Zainab ta rawaito daga sai da Zahra, ina suka shige? Tambaya ce. Wa kadhalika an Asma binti Umais, akwai bagana daga Asma binti Umais ta ce kama a rawa anha Muhammad bin Amru, akwai wani Muhammad dan Amru ya rawaito daga Asma binti Umais wa Ata'u bin Sa'ib, da wani Ata'u bin Sa'ib, wa Fatima binti Imam al-Husayn, da wata Fatima yar Imam Hussein ce ita ma, sai an yi ruwaya daga gare su, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda zai magana akan nasa batun ƙasar gobe, shi ma an yi ruwaya daga gare shi. Wace irin ruwaya? Wa Ubada al-Amiri, da wani ban Allah da ake ce masa Ubada al-Amiri, yace urifat Zainab alaiha salam, sai da Zainab an santa ta yi fice akan me? Bi kasaratu tahajjudi, yawan tahajjud, shine yasa aka kira ta ma da Nabila, kamar da ake kira mahaifiyarta Batula, mai yankiya da kowa ta koma ga Allah, ba ta fira, ba ta zaman fira komai. In ma tana cikin jama'a ta shiru, me take? Zikirullahi. In a kwance take kamar bacci take, me take? Zikirullahi. Nabila kenan ko Batula, an gani ko? To shine yake cewa bi kasaratu tahajjud, sai da zai tana da yawan tahajjud. Sha'anuha fi zalika sha'anu jaddiha rasul sallallahu alaihi wasallam. Masanna Muhammad. Sha'anin sai da Zainab a fagen tahajjudi yanda ka san Annabi Muhammad haka take da tahajjudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Masanna na wa Ahlul Baiti alaihim assalam, da Ahlul Baiti amincin Allah ya tabbata a gare su. Anan su ai Ahlul Baiti da ake nufi? Wannan da aka sa su a kisa aka ce innama yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatahira. Tahajjudinta duk irin na wa'annan ne take yi, ba wai Ahlul Bait ne gefe an wani an wani dan wani dan wani, a'a, wa'annan da aka ce su ne jagorori. Hakan sahibul asri salamullah alai shi ake nufi. Waruya an Imamu Zainul Abidin, an rawaito daga Imamu Zainul Abidin qauluhu, faɗin sa yace ma ra'aitu ammati tusalli al-laila an julusin illa lailatul hadi ashar. Ban taɓa ganin gwaggona ta yi sallah a zaune ba. Ka gani ai mata akan samu rauni lokacin ko rashin lafiya, amma duk rintsi duk wahala ko cikin rashin lafiya kawai sai da Zainab tsaye take sallah. Yace ban taɓa gani ta yi sallah a zaune ba sai daren 11 ga watan Muharram. Ranar 10 ga wata ai kaga an gama komai, aka ɗaure su. To da ta yi wannan tafiyar ta gaji da wahalalu, wannan ne yasa dole ta yi sallar a wannan daren kai. Amma Imamu Zainab Abidin ne ce a zaune, shine na farko shine na ƙarshe da na ganta tana yin sallah a zaune. To ga yunwa ga wahalar tafiya ga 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 ga, tunda ba juyayi muke ba bari mu wuce. To ai annaha ma tarakat tahajjuda, bata taba barin tahajjudinta ba, wa ibadata da ibadata almustahabba ta mustahabbi, hatta tilka lailatul hazina, har wannan bakin dare na bakin ciki, daren da suka wuni suna tafiya, daren 11. Ke yake cewa bi hasu annal Imam al-Husaini alaihi salam inda ma wada'aha a wada'a iyalihi wada'ahu al-akira yawm Ashura. Me yasa ta zama haka? Saboda Imam Hussein lokacin da yayi ban kwana da iyalinsa Daren ƙarshe na Ashura. Ƙala laha, ya ce mata: ya ukutahu, ya ƴar uwata, la tansini fi nafilatil layli, kake manta da ni in kina sallar dare. Da ya mata man kwana ce kake manta da ni lokacin sallar dare. Kuma wannan ne daren farko. Kuma ga maganarsa, ga wahala, ga sautin Imam Hussein a kunnanta. Kuma wannan daren lalle ta san yana buƙata, in salatul wahasha ne wannan yake buƙata, ce kake manta da ni a sallar dare. To wannan dalilin yasa sai da Zainab ta yi sallan darenta a zaune. Ka gani ko? To shikenan, sai ce kana laha a majalisin kasin li tafsiril qur'anil karimi. La ilaha illallah. Tana da majalisi na musamman da take zama dan tafsirin qur'anil karimi. Tahdhuruhun nisa, wanda mata zalla ne suke zuwa tafsirin Sayyida Zainab. Ina tafsirin Sayyida Zainab? Ko bata sauka ba? Zai yiwu a ce bata sauke ba? Ina littafin da aka rubuce mana tafsirin da Sayyida Zainab ta yi? Yana ina tafsirin Sayyida Zainab? Majalisi gare ta na musamman na tafsirin Alqur'ani. Ka gani ko? To nan gaba in muka tsallaka, ka san ita rayuwarta da wahala. In muka tsallaka sai ya zama ba maulidi ba. To saboda haka zan tsaya da mu a nan gurin. Sai da Zainab ba ƙaramin falala gare ta ba. Kuma duk wani wahalhalu, duk wani mataki da aka ɗauka, matakin da aka ɗauka akan Annabi Muhammadu an halaka shi, an ɗauka a kanta. Matakin da aka ɗauka akan Amirul Muminina, an ɗauka a kanta. Matakin da aka ɗauka akan mahaifiyarta, an ɗauka a kanta. Matakin da aka ɗauka akan Imam Hassan, an ɗauka a kanta. Matakin da aka ɗauka akan Imam Husaini, an ɗauka a kanta. Waye kare ta? Allah ta'ala. Amma duk wannan matakan an haɗa, har da ita ake so a kawar. La'anatullahi ala Saddam. Lokacin da ya kashe Bakir Sadar, akwai Yassa Bintul Huda, ƙanwarsa kai. Yanda sai da Zainab take da Imam Husaini, haka Bakir Sadar yake da Bintul Huda. Saddam ya sa aka kashe ta. Aka ce ya za a yi ka haɗa hadda mace? Ya ce baya so ya kuskuren da Yazidi ya yi. Ya kashe Husaini bai kashe Zainab ba, sai ya zama addinin bai mutu ba. Saddam la'anatullahi alaihi haka yayi. Ashe sai na Zainab ita ta wanzar da wannan addini kenan. Tunda mun gani kuma an gaya mana. Saboda halin tsaro, Imamu Zainul Abidin sai dai ya gaya mata sako ta gaya mutane. Shine imami, amma ita ce imamiya a wannan lokacin. Ita ce imamiya a wannan lokacin saboda halin da aka shiga. Kuma aka shiga yin abubuwa na kawar da hankalin al'umma da ya kansu. Daga ciki har an yi Zainabul Kazzaba, Zainab ta ƙarya. Ina ga mun yi magana ta bai fi sati kaman 3 baya ba ko, wadda har ma duniya ta ɗauka ita ce Zainab ɗin, kuma ita ma tana cewa ita ce Zainab yar Fadima yar Ali. Da yake kasan su ba tsoron ƙarya suke ji ba. Sai da aka zo wani ƴar kule, ita nata ma mai ɗan sauƙi. Wancan akwai wanda suka yi da Imamu, ina ga ko Jafar ne nan da muka kawo, wanda ya ce sarki ya haɗa masa a buɗe masa gidan zaki ko yawwa. To kuma an yi wani ma da ita kuma sai da Zainab ɗin ta ce su gidansu namun daji ba sa cin naman su, amma tunda ta ce ita sharifiya ce, aje da ita gidan zu, ba ma sai ta shiga ciki ba. Kawai akwai ƙofa da ake ɗan zira hannu, ta je ta zira hannu, in dai hannun ya fito lahiya lau to ba matsala, lalle an yadda ita ce, ita yar sai da Zara ce. Aka je gidan zu, wani sharifi ya sa hannunsa, zaki ya zo yana ta birgima yana gogawa har hawaye yake, yana lasa hannun nan irin yadda kaga kare dai in ya ga wanda ya sani. Sai Zainab al-Kazzaba aka ce ta zo ta sa hannu, ina tun karuwa ya kai zazzare, ya ga abinci, ai maza a miƙo ta, ai maza a miƙo hannun. Ta ce ba ta iya ba. Ca aiki miƙa. Ta ce ita ba ƙarya take, ita ba 'yar sai da Zara ba ce. Kunji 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 ta warware zare har abawa. Ita ma nan ta feɗe biri har bindi, tunda maciya birin ne ko bari mu ce biri, inda alheri ne mu ce rago. To ita ma nan sai ta feɗe biri har bindi, nan aka gane abin da ya faru. To amma sai da Zainab muka ce za mu ci gaba, to maulidin mu zai tashi daga maulidi ya zama Wani abu na daban. Saboda haka a yi mana abubuwa mu yada zango a nan, sai ya zamo mu karanta ziyara, sai ya zamo mun tashi daga wannan. Ni ban ma sani ba ko zan ga ziyara da Sayyida Zainab. To shi kenan, bari mu karanta ziyara ga Sayyida Zainab sai ayi addu'a, tunda maulidi ne. Allah ta'ala ya girmama ladanmu, ya biya mana bukatunmu da bukatun iyayenmu, yan uwanmu da danginmu da suke a cikin kabari. Allah ya gwada musu mun yi maulidin Sayyida Zainab. Kuma ita ma Sayyida Zainab al-Kubra salamullahi alaiha, Allah ya sa ta san da mu a yau ɗin nan da kuma sauran ranaku, ranar tafiyar mu kuma su gwada mana alamun muna tare da su, alfarma annabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا بنت سلطان الأنبياء. السلام عليك يا بنت صاحب الحوض واللواء. السلام عليك يا بنت من أرج به إلى السماء ووصل إلى مقام قاب قوسين أو أدنى. السلام عليك يا بنت نبي الهدى وسيد الورى ومنقذ العباد من الردى. السلام عليك يا بنت صاحب الخلق العظيم والآيات والذكر الحكيم. السلام عليك يا بنت صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المشهود. السلام عليك يا بنت منهج دين الإسلام وصاحب قبلة والقرآن وألم الصدق والحق والإحسان. السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلم الأتقياء ومشهور الذكر في الأرض والسماء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت خير الخلق. السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيدي خلقه وأول العدد قبل إيجاد الأرض وأول العدد قبل إيجاد أرضه وسماواته وآخر الأبد بعد فناء الدنيا وأهلها ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت إمام الأتقياء. السلام عليك يا بنت عماد الأصفياء. السلام عليك يا بنت يا أصوب الدين. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت قائد البررة. السلام عليك يا بنت قامئ الكفرة والفجرة. السلام عليك يا بنت وارث النبيين. السلام عليك يا بنت خليفة سيد المرسلين. السلام عليك يا بنت النبأ العظيم عن اليقين. السلام عليك يا بنت النبأ العظيم على اليقين. السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه. السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه. السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه والكوثر في يده، والكوثر في يديه، والنس يوم غدير عليه، والنس يوم الغدير عليه ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت من قاد زمام ناقتها جبرائيل. السلام عليك يا بنت من قاد زمام ناقتها جبرائيل وشاركها في مصابها إسرافيل، وغضب بسببها الرب الجليل، وبكى لمصابها إبراهيم الخليل ونوح وموسى الكليم في كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت البدور السواطع. السلام عليك يا بنت البدور السواطع. السلام عليك يا بنت زمزم والصفا. السلام عليك يا بنت مكة والمنى. السلام عليك يا بنت مكة ومنى. السلام عليك يا بنت من حمل على البراق في الهواء. السلام عليك يا بنت من حمل الزكاة بأطراف الرداء بأطراف الرداء وبذله على الفقراء. السلام عليك يا بنت من أسرى به. السلام عليك يا بنت من أسرى به الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. السلام عليك يا بنت محمد المصطفى. السلام عليك يا بنت علي المرتضى. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء. السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى. السلام عليك وعلى جدك المختار. السلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار. السلام عليك وعلى السادات الأطهار الأخيار وهم حجج الله على الأقطار سادات الأرض والسماء من ولد أخيك الحسين، من ولد أخيك الحسين الشهيد الأطشان الظمآن وهو أبو التسعة الأطهار وهم حجج الله من طرق الشرق والغرب من الليل والنهار الذين حبهم فرض على أعناق كل الخلائق. السلام عليك يا بنت ولي الأعظم. السلام عليك يا أخت ولي المعظم. السلام عليك يا أمة ولي الله المكرم. السلام عليك يا أمة ولي الله المكرم. السلام عليك يا أم المصائب زينب ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
محمد وآله. To insha Allah, Allah biya buƙata duniya da lahira, Allah ya taimaki Sayyid insha Allah, madalla.